Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Almajantaswa. Muna yin koyaswa ce sahihiya, koyaswar gaskiya, maganar Allah wadda take ba da rai, domin Allah da kalmansa da waɗanda suka gaskanta da ɗan Allah za su rayu har abada. Waɗannan abubuwa uku da na lissafta su ne kaɗai abubuwan da za su rayu har abada. Amma komai da muke gani a duniya zai shuɗe, za a yi ma kaman ba a taɓa yi ba. Saboda haka daidai wannan lokaci ina gayyatan mu sai mu saurari wannan koyaswa, mu kuma gayyato abokan arziki da ‘yan uwa su saurara. Kuna iya bin mu a shafinmu, za ku iya ku liking, za ku iya kuma yin tambayoyi a bisa ga lambobin da za a wallafa a screen na wannan domin tambayoyi, kuma za ku samu gamsassun amsoshi. A daidai wannan lokaci a wannan sashi za mu yi magana ne akan kafuwar mulkin Kiristi a nan duniya. Saboda haka ku saurara ku ji da kyau domin ku iya gamsu kuma ku yi tambayoyi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Malam Luka Maigari. A wannan sashi za mu fahimtar da mu domin mu san ranar gobe, ranar hisabi da abubuwan da za su faru bayan hisabi, domin mu zauna da shiri mu kuma yi zaɓi mai kyau kamin lokaci ya kai. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi addu'a. Muna cikin addu'a. Almasihu ɗan Allah, muna maka godiya matuƙa gaya domin shirinka kyakkyawa ce kuma har abada abadin ne. Mun gode domin Shaiɗan ya zaci ya murƙushe mu domin ya yaudari kakanninmu Adamu da Hauwa'u su yi zunubi. Amma mun gode domin ka mai da mu cikin zumunta ta wajen ɗanka Yesu Kiristi, wadda Allah ne cikakke, ya ɗauka sura ta bawa, ya zo wannan duniya domin ya nuna mana hanyar tsira, kuma ya fahimtar da mu, ya ba mu maganarsa wadda kalma ce ta rai, domin shi ne kalman Allah. Saboda haka Ubangiji ka ba mu iko don mu saurara, mu kuma ba da gaskiya domin mu tsira na har abada abadin. Mun gode domin kyakkyawan shiri da kake yi. Za ka kafa mulki a wannan duniya, bayan nan za ka yi wata sabuwa wadda za mu rayu har abada. Ka taimake mu domin mu fahimci maganarka, mu ba da gaskiya kamin lokaci ta ƙure. Ka ji addu'armu, ka bishe mu daga farko har ƙarshe, albarkacin Yesu, kai ne mai cetonmu. Amin. Jama'a, kamar da na fara bayani, za mu yi magana akan kafuwar mulkin Kiristi a nan duniya. Akwai bayanai da yawa, amma zan son takaita saboda gudun lokaci. Mun ba da alamu daga baya na dawowan Yesu Almasihu, wato abubuwa da za su faru kafin ya bayyana. Duk wani abin da zai faru yana da sigina, wadda masu ilimin kimiyya suke cewa early warning signals. To mun ga alamu daban-daban a baya, a koyaswar baya, na bayyanuwar ɗan Allah, wato Isa alaihi salam. To a yau za mu duba idan ya bayyana me zai zo yi, sa'an nan idan ya gama yi mene ne zai biyo baya. Now, mulkin Kiristi a nan duniya zai fara ne da hukunci. Duka waɗanda suka ƙi jinkansa suka kuma kushe manufar Allah cikin wannan tsara da lokaci da kuma wadda suka wuce da baya, za su fuskanci fushin Allah. A wannan gefen kuma za mu duba masu ba da gaskiya waɗanda suka yadda da kalmar Allah, wato Isa alaihi salam, wadda shi ne kalmatullah, shi ne ruhullah. Wato kalma a Hausance magana, don kalma a Larabci shi ne magana da Hausa. Ruhi kuma ko ruhu shi ne rai. So kamar yadda ɗan adam ne yake, idan bai da rai baya kuma magana, to wannan ya zama gawa. To shi ne ɗayantakan Allah.
Kuma Isa alaihi salam shi ne sifan Allahn da baya ganuwa. Lokacin da almajiransa suke tambaya, suke masa bayani, ka nuna mana Uban domin mu gamsu. Ya ce, idan kun gan ni kun ga Uban, domin yana cikina ina cikinsa. So Allah da muke magana Allah ɗaya ne, kada wani ya yaudare ku. Wayansu sun ce Kirista suna bauta a alloli uku, Allah ɗaya ne. Kamar yadda mu muke da ruhu, muna da rai, muna da jiki, haka Allah yake. Kamar ni yanzu ina da sunaye kamar guda uku, kuma duk wanda aka kira ni ina ansawa. Nan bai nuna cewa ni uku ba ne. Na ɗaya, ɗaya daga cikin sunaye na Luka, na biyu Malaya, na uku Mai Gari. Wani suna kira na Mai Gari ina ansa, wani sun ce Malaya ina ansa, in aka ce Luka, amma bai yi nufin cewa ni ɗin na sake ba, abu ɗaya ne. To haka Allah yake. Saboda haka zai dawo wannan duniya ya kafa mulki. Duk waɗanda suka gaskanta da shi za su yi murna, za su yi farin ciki, za su rayu har abada. A cikin littafin Malachi Sura 4 aya 1 ya ce, gama ranar Ubangiji tana zuwa, tana kuna kamar tandaru. Aka ce ga dukkan miyagu za su zama tattaka a ƙarƙashin sawayenmu. Amma ga mu wadda muka aikata adalci, rana za ta fito da warkaswa a fuka-fukanta. Za mu riƙa tsalle kamar ‘yan marika a dangwali. Duka wanda suke kiwo ko kuma wanda sun zauna kusa da Fulani sun sani, duk lokacin da shanu suka je kiwo, idan suna dawowa da yamma za mu ga ‘ya'yan suna ta ‘yan marikan kenan, suna ta tsalle, suna walgawa domin me? Sun ga iyayensu. Na ɗaya za su sha nono, na biyu za su zauna tare su huta, su kwanta su sha ɗumi a jikin iyayen da sauransu. To an mana wannan kwatanci ne domin mu gane irin mulki da zai zo na hutu na har abada. Saboda haka za a yi wannan mulki a Urushalima, ita ce za ta zama cibiyar mulkinsa. A wannan mulki da za a yi, sai Almasihu ya bayyana cikin wannan duniya, ya ɗauke mu zuwa a gare shi, wato a sararin sama a gizagizai. A can wajen wanda shi ne ake kira fyaucewa, za mu yi shekaru 7. Idan muka yi shekaru 7, a cikin shekaru 7, adalai wanda suka gaskanta da Yesu Almasihu za a kai mu. Idan muka je can, domin mun yi bayani a baya cewa kamin ya faru, kamin abubuwan nan su faru mun ga alamu, sa'an nan za mu ji kira na Allah, za a busa ƙaho, Ubangiji zai kira da murya mai ƙarfi. To duka matattu wanda suke cikin Kiristi su ne za su fara tashi, sa'an nan mu da muke da rai za mu tarbe su a hanya mu wanzu mu sadu da shi a sararin sama. Duka waɗannan abubuwan za a yi su ne cikin kyaftan ido, wato kamar walƙiya wal an gama. Idan muka je can, za a yi shekaru guda 7, za a kasa shi kashi biyu. Shekaru 3.5 za a yi shari'a na lada, wannan ba hukunci ne za a yi ba, domin za a yi shari'a ce ta adalci, wadda a turance ana kira Judgment Seat of Christ. So shari'a ce za a kawo aikin kowa zai bayyana. Waɗanda suka yi aiki da aminci, wato sun yi aiki da gaskiya, babu munamuna, babu munafurci, babu kumbiya-kumbiya da cuta, su ne wanda aka kwatanta cewa sun yi gini da zinariya da azurfa ko tagulla ko duwatsu masu daraja. To waɗannan abubuwa da na yi lissafi a farko, yayin da aka sa su cikin wuta, idan wuta ya gasa su a lokacin ne mai kyan ke fitowa, munana ko yarin suna ƙonewa. To sa'an nan akwai waɗansu da suka yi aiki da ha'inci, wanda aka kwatanta su da wanda suka yi gininsu da katako ko kara ko kuma suci, wato ciyayi. Waɗannan da an sa wuta aikinsu za ya ƙone, za su rasa duk ladarsu. Amma za a cece su saboda bangaskiya da suka yi cikin Almasihu. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana za su tsira da ƙyar sai ka ce ta tsakiyar wuta. Ba nan yana nufi irin labari na hisabi ba, da cewa ko wani mutum zai faɗi a cikin wuta, a nan ne za a riƙa shari'a ana ceto. Amma mu da muka gaskanta da ɗan Allah, ɗan rago na Allah, ya riga ya ɗauke mana azaba ta Hades, sai dai Za mu fuskance shi mu karɓi lada. Waɗansu za su rasa ladansu, amma za su samu ceto domin bangaskiya cikin Almasihu Yesu. To bayan an gama wannan, an ba wa kowa abin da ya wajaba a gare shi, za a yi bikin ɗan rago na shekaru 3.5, domin wannan shari'a shekaru 3.5 ne. Shekaru 3.5 na baya za a yi bikin ɗan rago, wato za a yi aure ne tsakanin ango da amarya. Isa alayhi salam, Yesu Almasihu shi ne ango, mu kuma ikkilisiya, wato wanda suka gaskanta da shi, mu ne amarya. Za a yi biki, za a wala, a ci a sha na shekaru 3.5. Bayan 3.5 nan sun cika, za mu dawo wannan duniya. Amma kamin nan muna yin wannan shekaru 7 a can sama, domin daga ranar da aka fyauce mu, magabcin Kiristi zai bayyana, wanda a turance ake kira Antichrist ko Antichrist. To wannan shi yana gaba ne da Almasihu da jama'a tasa. To mu an ɗauke mu zuwa sama, zai yi mulki, zai ci karensa ba babbaka. Kuma Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa babu wani iko a duniya a lokacin da ya kai nasa, kuma babu wanda ya iya tsaya a gabansa. Duk wanda ya ce a kashe za a kashe, duk wanda ya ce a wulaƙanta za a wulaƙanta, kuma komai ya faɗa daidai ne. To a lokacin zai sa mutanen duniya su bauta masa da sifansa. Za a yi a ko'ina, wanda ya ƙi za a kashe shi, ga wahala da tsanani da sauransu. So za mu zo kan wannan bayani duka, yawanci suna samuwa ne a cikin littafin Wahayi ta Yahaya. Zan gaggaya mana surorin da ayoyi, sai mu bi a sannu a hankali. A lokacin da an fyauce mu zuwa sama, duniya za ta shiga ruɗani, za a yi tsananin wahala wadda tun farkon duniya ba a yi ba, ba kuwa za a ƙara yi ba har abada. Mutane za su riƙa ce da sun sani. Aka ce mutane za su riƙa cizon haƙora suna zagin Allah, amma ba zai canza komai ba. Domin me? Wannan ma azaban dole za su sha ta, sa'an nan kafin na ƙarshe ya zo. Bayan mun yi shekaru 7, wacan zan gaya mana yadda aka yi aka samu shekaru 7 ɗin na bisa ga annabcin Annabi Daniel. Idan muka dawo duniya, domin zuwansa na fyaucewa ba zai, Almasihu ba zai tako wannan duniya mai zunubi ba, zai tsaya a sararin sama ne, zai kira mu da matattu da masu rai, duk da wanda muka gaskanta da shi, za mu je mu tarbe shi a sararin sama. Sai bayan an yi wannan shekaru 7 na shari'a, na lada da kuma bikin ɗan rago, za mu dawo wannan duniya. Shi ne dawowa na biyu na Almasihu, wadda ake kira the second coming of Christ. Za mu dawo wannan duniya, wannan Urushalima, sai mu yi mulki. A lokacin ne za a yi yaƙin Armageddon bisa ga littafin Wahayi ta Yahaya Sura 16 aya 16. Mulki na duhu da sojojinta za su zo suna shiri za su addabi ‘ya'yan Allah su murƙushe mu. Almasihu da kansa zai yi wannan yaƙi, zai kashe magabcin Kiristi da annabin ƙarya da dukkan masu goyon bayansa, ya hallaka su. Sa'an nan zai kawar da dukkan miyagu, sai ya kawo salama da tsanaki a wannan birni na Urushalima wanda muke jin labarinsa.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah.
Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihi.